Amma da sauran kallo, rana da Mahadi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 95. Kuma ala kulli halin, niyya da manufa shine a haska mutanen jihar Katsina baki ɗayansu, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnati da ce ta zo ne ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga adalci, a amana da sanin ya kamata, da tausayi da rangwame. Kuma ita kaɗai ce ya zuwa yau gwamnatin Najeriya wadda ta zo taken gwamnati akan faifai, kowa ya gani, kowa ya gane, kowa ya fahimta. Ya zuwa yau kam, in duk ba wanda ya gani, ba wanda ya gane, ba wanda ya fahimta, lalle illahirin mutanen jihar Katsina gaba ɗayanmu mun gani, mun gane, mun fahimta, mun ankara, kuma mun shiga cikin nadama. Wannan fitowa tana da take mai suna Masalaha Motors, SGS Mustapha, hukumar kastam, cuta ta bayyana. Kafin nan ga saƙonni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na yi wannan istihaza ne saboda ya zuwa yau kowa ya san kasafin kuɗi na shekara ta 2021 wanda Aminu Bello Masari ya gabatar a gaban majalisa, ya ce sai ya ciwo bashin biliyan 50 zai iya gabatar da kuɗi da tsarin kasafin kuɗi, zai iya yin aiki na shekara ta 2021. In bai ciwo bashin biliyan 50 ba, wanda har majalisar jihar Katsina ta amince za ta ba shi goyon baya ciwo bashin nan, ba zai iya gudanar da manya-manyan ayyuka ba. Shi yasa ne wannan istihaza ɗin. Me yasa? Saboda yanzu fa kafin a ciwo wannan bashin na biliyan 50, dama an ciwo basussuka na biliyan 250 ya zuwa yanzu wanda ba za a iya biya ba. Kuma dama can 'yan kwangila suna bin biliyan 50, amma 'yan kwangilar da ba su da galihu wanda aka riƙe ma kuɗi. Sannan ma'aikata suna bin kuɗin gratuity biliyan 28. Idan ka haɗa kuɗin nan, wannan kaɗai ana bin mu kusan kuɗi biliyan 500 idan aka ci wannan bashin biliyan 50. Abin mamaki shine sai ka tambaya, wa'ancan basussukan da ake bi, wanda ake bi biliyan 250, wani ayyuka aka yi da su? Wannan kuɗi biliyan 50 da za a ci, ƙarin nauyi ne bisa ga mutanen jihar Katsina baki ɗaya, kuma yaudara ce, kuma cuta ce, kuma ƙarya ce. Kuma banda ma wa'annan kuɗaɗen fa, lalle mai girma gwamna Aminu Bello Masari yana nan yana da fom na an so bashin kuɗi biliyan 250 daga Bankin Duniya. Bankin Duniya da lamuni yana neman su ƙara mai biliyan 250, banda biliyan 250 da ake bin mu da, banda biliyan 250 wanda zai ansa a cikin bankunan ƙasa yanzu, banda biliyan 30 na 'yan kwangila, banda biliyan 28 na 'yan gratuity wanda suka bar aiki. Yana nan ya ɗauri ɗauniya, yana nan yana sunsuna, har ya an so fom. Baccin ma an yi kuskure wajen cika fom ɗin, da yanzu an kai shi.
Kuma har ya samu goyon bayan duk waɗanda za su sa hannu a ba da bashin nan, lokaci kawai ake jira zai ƙara ɗauko ma jihar Katsina wani bashin biliyan 250. Wannan wani irin zalunci ne, wannan wani irin daƙiƙanci ne, wannan wani irin wauta ce. Wannan ita ce babbar cin amana, ka aiso basussuka da sunan mutane ba ka yi masa aiki ba, 'yan kwangila su yi ma aiki ka ƙi biyan su, ma'aikata su daina aiki su bar aiki lami lafiya ka ƙi biyan su gratuity, kuma ka ce so kake ka zauna lafiya. Wallahi ba ka ba zaman lafiya da kai da jami'an gwamnatinka har sai da kuka shiga taitayinku cewa kun san wannan abin da kuke zalunci ne, kuma insha Allahu azzalimi ga ya can ƙasa warwas, ya wulaƙanta, ya muzanta, ya kunyata. Wannan ita ce sunnar Allah. Na biyu, ana da ƙara kira, ni ina ƙara kira ga hukumar SUBEB, ku fito ku yi ma mutanen jihar Katsina gaba ɗaya bayani menene alaƙa ku da kamfanin giya na Brewery, saboda kamfanin giya na Brewery ya sa maku kuɗi miliyan 25,688,000 da naira 889 da kobo 48 ranar 16 ga watan 1. A ina aka sa muku wannan kuɗi? A akawun ɗinku na First Bank. Menene lamba akawun ɗin nan? 2022218104. Akawun ɗin SUBEB ne wannan a First Bank. Kamfanin giya barasa hamur uwan laihi sun sa ma hukumar SUBEB ta jihar Katsina kuɗi miliyan 25,688 da naira 889 da kuma 48 ranar 16 ga watan 1 shekara ta 2019. SUBEB, kwamishinan ilimi da chairman na SUBEB da board members na SUBEB da gwamnan jihar Katsina da dukkan wani wanda ke da hannu a wajen ilimin firamare, ku fito ku yi ma mutane bayani menene alaƙar hukumar SUBEB da kamfanin giya na Brewery, musamman kasancewar abin da aka rubuta dalilin baku wannan kuɗin an ce special project ne. To kuma na samu takarda wadda ta yi bayanin special project ɗin, me aka yi da kuɗin nan. Ku fito da kanku ku yi ma mutane bayani kafin tonan silili ya biyo. Kacici kacici na bayar har yanzu, da ansa farko ta kacici kacici da ansa ta biyu ta kacici kacici, wasu sun ɗanyi ƙoƙari kaɗan. Na tuna muna primary school, idan Alhaji Bawa Sodangi zai sanya ma report ɗin mu hannu, ko Umar Arti zai sanya ma report ɗin mu hannu, ko Peter Obasa zai sanya ma report ɗin mu hannu, ko Alhaji Bello Ƙohobbai, Alhaji Bello Asia, in suna samun report hannu, ba a cewa ba kai daidai ba, amma ko baka ci jarabawa ba sai a sanya a ƙara ƙoƙari. To wa'anda suka ƙoƙarin kacici kacici na a ƙara ƙoƙari, amma har yanzu ba a isa wurin ba. Wannan shiri na ce muku takensa Masalaha Motors, SGS Mustapha, hukumar kastam, cuta ta bayyana. Me yasa na faɗi haka? Na faɗa ne saboda a tsari na kashe kuɗin gwamnati, idan ba kuɗin da aka ajiye na imprest ba, na ayyuka na yau da kullum, na sawo mana naira 30, sawo mana naira 500, ba inda aka yadda a ɗauki kuɗi, biliyoyin kuɗi, a bada su kuɗi zunzurutu a matsayin sayan kayan gwamnati.
Ba a yarda da wannan ba. Yau za ku ga ɗaya bayan ɗaya, misalai ne kawai zan baku. Takardun da nake da su za su kai kusan 192. Ga misalansu. Za ka ga Maslaha Motors sai ya rubuto invoice, sai ya ce ya baiwa Mustapha Inuwa SSG na Katsina, ofis ɗin SSG, ya ba su mota Hilux. Misali wannan ya ce 11 ga watan 10 2018 ya kai mota Hilux ofishin Mustapha SGS, Katsina State. Ya rubuta chassis number ɗin motar nan, ya ce kowace mota ya kai ta a miliyan 13,500. Sai kuma ka ga a wannan ranar da ya 11 ga wata an ɗauko store receipt voucher, store sun rubuta cewa lallai ya kai motar nan mai chassis number da engine number da kuma model wanda ya ce ya kai. Kuma sai ya ga a wannan ranar 13 ga 11 ga wata dai ya baiwa Mustapha SGS rasidi cewa na anshi cash na wannan mota miliyan 13,500. A wannan ranar kuma sai a sake ɗaukar wata invoice daban. Wannan ga invoice mai lamba 0323, wannan kuma invoice 0324, rana ɗaya dai, 11 ga watan 10 2018, an rubuta ma Mustapha SGS invoice, an ce an kawo mashi mota Hilux, an sa chassis number, store sun rubuta cewa a wannan ranar sun karɓi wannan mota, kuma sun rubuta engine number da chassis number da model. Sannan a wannan ranar Maslaha ya ce ai yana kaiwa an ba shi kuɗi cash, ga kuma cash receipt da ya bayar a ofis ɗin Mustapha SGS. Sai kuma ƙara ganin wata invoice 0322, 0322, ita ma 11 ga watan 10. Sai ga Maslaha Motors ya rubuta cewa ya kai mota Hilux ofisin Mustapha SGS a kan miliyan 13,500. Ya rubuta chassis number. Store sun ce lallai sun karɓi wannan mota da chassis number da engine number da model a kan miliyan 13,500. Sai kuma ga a wannan ranar ya ba da rasidi cewa lallai ga rasidin ansar kuɗi cash, an ba da kuɗi miliyan 13,500 kuɗin wannan mota. Haka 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 ake ba da takardun nan ɗaya bayan ɗaya, ana biyan kuɗin kwangilan motoci a matsayin cash. Haka ake ba da su ɗaya bayan ɗaya. Abin tambaya nan shine, yaushe aka koma ba da kwangila da kuɗi cash? Daga shekara ta 2015 watan 6 zuwa shekara ta 2020 wannan watan 10 da ya wuce, tsakanin ofis ɗin Mustapha SGS da ofis ɗin Maslaha Motors an fitar da kuɗi biliyan 6 da dubu ɗari da miliyan 770 da dubu 940 da sunan an sayi motoci ko na gwamnati, ko an sai ma sojoji motoci, ko an sai ma 'yan sanda motoci, ko an sai ma civil defense motoci, ko an sai ma gwamna motoci, ko an sai ma 'yan majalisa motoci, ko an sai ma hakimai motoci, fiye da biliyan 6. Kuma kuɗin nan, abun baƙin ciki, cire su ake daga kuɗin tsaro. Motocin nan ba kwangilarsu ake bayarwa ba, kuɗin ake cirewa tsirara da sunan an sayi motoci. Kar ku manta, ba da daɗewa ba, ranar 10 ga watan June, watan 6, 2019, daga cikin motocin da ake cewa ana sowa, Masalaha Motors ya wofasa ƙwauri na motoci Hilux Hilux, ana kawo su Katsina, sai aka ɓoye su a airport presidential wing nan aka je aka ɓoye motocin nan. Custom suka samu labarin cewa an wofasa ƙaurin motocin nan, Masalaha Motors ya wofasa ƙaurin motoci ya shigo da su Katsina, ba a biya harajin gwamnati ba. Ranar 10 ga watan 6, ga watan 10, 10 ga watan 6 2019, sai hukumar kastam ta rubuta ma sakataren gwamnatin jihar Katsina takarda wadda ke da reference number NCS/KAT/045/8.4/C/volume 2. Suka ce, muna jawo hankalin gwamnatin jihar Katsina cewa labari ya zo mana mai sahihanci, an wofasa ƙaurin motoci an shigo da su jihar Katsina, mallakar jihar Katsina, ba a biya kuɗin haraji ba. A matsayinmu na gwamnati, kuma kuna gwamnati, muna so ku ba mu haɗin kai a zo a tantance, a zo a biya kuɗin harajin nan. Wani ya sa takardar na hannu a madadin shugaban kastam na ƙasa baki ɗaya. Sai da aka kwana fiye da 26, sannan sai gwamnatin jihar Katsina a cikin abin kunya, ran 5 ga watan Julai 2019, sai suka ba da ansar takarda cewa su wallahi ba su taɓa sanin labarin wasu motoci Hilux Hilux da aka shigo da su ba, kuma ba su da masaniya a cikin wannan, kuma ba su da hannu, kuma sun barranta daga wannan labari. Da yake Allah Allah ne, in yana so ya kama maƙaryaci cikin sauƙi yake kama shi. Motocin da Mustapha Inuwa yake ƙarya cewa bai san da su ba, wanda ya sanya Hamza Audi Ƙofar Bai ya rubuta reply, ya rubuta ansa zuwa ga hukumar kasam, ansa ta ƙarya. Ku diba, ga motocin nan a cikin airport jihar Katsina a presidential wing. Ga bidiyon hoton motocin nan. Motocin nan an yi fasa ƙaurinsu, Masalaha Mota suka shigo da su, ba a biya custom duty ba. Mafarin da aka ƙin haka ne hukumar custom ta je ta rufe Masalaha Motors. Tun da aka rufe ta fiye da shekara ɗaya, wurin na na rufe. Rufewa ta farko ma da aka yi, an rufe da manya-manyan motoci sababbi, amma da haɗin bakin wasu karnuka a cikin gwamnati aka ce cikin dare aka kwashe motocin nan sababbi gaba ɗaya, aka masanya su da tsofaffin motoci. Har yanzu gidan motoci na Maslaha Motors na nan rufe, hukumar kastam ta rufe. Wannan bidiyon ya ƙara tabbatar da cewa wa'anda ke mulki mu a jihar Katsina 'yan fasa ƙauri ne, kuma marasa gaskiya ne, kuma maƙaryata ne. Wannan ya ƙara tabbatar da cewa ƙin biyan haraji zuwa ga gwamnatin tarayya na shigo da motocin fasa ƙauri cuta ce ta ƙasa, cutar da ƙasa ne baki ɗaya, cutar da jiha ne, ɓata sunan ƙasa ne. Kar masu kallo da saurari su manta, cikin shekara 15, kuɗin da ya kamata a cire na haraji da na VAT da na tax a jihar Katsina sun kai biliyan 18, kuma ba a kai ma gwamnatin tarayya wannan kuɗin ba. Sai kwanan nan da Mahadi ya fara tonon silili ake ta sauri ana biyan wasu. Abin da aka biya har yanzu a biya biliyan 1 ba, amma abin da ake riƙe da shi kuɗin gwamnatin tarayya, wanda ya kamata idan mun kai ma hukuma an sa haraji ta tarayya, in an zo mun ana ba mu kuɗin nan, ana maido mu kowace jiha daga cikin kuɗin nan ta kai.
Mu ba kai kuɗin ba, biliyan 18 cikin wata 62. Abinda aka biya bashin har yanzu bai kai biliyan 1 ba, shi ma cikin tsoro ne saboda an fara fallasa su. Wannan invoice ta Maslaha Motors da rasidin gwamnati cewa an karɓi motoci, da rasidin Maslaha da ya ce an ba shi cash a ofis ɗin Mustapha SSG, ga sunan na haska maku wasu daga ciki wa'anda nake da su irin wa'annan takardun na cin amana ta ƙasa da cin amana hukuma ta haraji ta ƙasa. Ina da su fiye da 190. Wannan samfur ne saboda ba su ɗoruwa akan wannan muryar. Ku kalla ku gani. Wai wannan ita ce gwamnati akan faifai? Wai wannan ita ce gwamnati mai amana? Wannan ita ce gwamnati mai adalci? Wannan ita ce gwamnati da take ta gama lafiya? Ita ce gwamnatin da ke so Allah ya rufa mata asiri. Wallahi asirinku ba zai rufu ba. Wallahi kun fara ganin tonon silili kenan har zuwa ranar tashin alkiyama. Kun cuci mutane, kuna cikin cutar mutane, kun zalunci mutane, kuna cikin zaluntar mutane, kuna sata dukiyar mutane, kuna cikin sata dukiyar mutane, kuna yi mutane ƙarya, kuna yaudar su, kuna sama da faɗi, kuna yi kamar gobe ba za ta zo ba. Gobe har ta zo, har ta wuce. Kuma insha Allahu watan jin kunya ya tsaya. Daga bakin inda cutarka ta bayyana, ƙaryarka ta bayyana, ha'inci ka ya bayyana, ai watan jin kunyarka ya zo kenan. Insha Allahu muna nan muna jiran ijaba daga Allah. Muna nan muna jiran sakamako daga Allah. Muna nan muna jiran kamun Allah ya tabbata gare ku. Muna nan muna ta addu'a. Insha Allah kuma addu'an nan tana tasiri, tana yi mana rana, tana ƙara ƙarfafa mu. Duk waɗanda ke yin addu'a da fata da roƙo da begen Allah ya kawo mana ƙarshen wannan azzalumar gwamnati, Allah ya karɓi addu'o'in nan baki ɗaya. Allah ka ba mu mafita, Allah ka ba mu mafaka. Wa'annan bayi naka ya Allah suna hawa kuma suna kan hawa doron mulkinka wanda ni'imarka ce. Suna ƙarya, suna cin amana, suna zalunci, suna cuta, suna sama da faɗi, suna rufa-rufa kamar gobe ba za ta zo ba. Ya Allah, mulkin nan dai naka ne, kai ka ba da shi. Allah ka ƙwace wannan mulki daga hannunsu. Allah ka fizge shi, Allah ka anshe. Allah idan ka anshe, ka fizge, ka ƙwace, Allah ka mai da mulkin nan a hannun bayinka wanda za su shimfiɗa adalci a doron ƙasa. Su kuma ya Allah ka kawo masu fitina a cikin wannan mulki, ka aiko masu da firgici daga gare ka, ka aiko masu da rashin natsuwa, ka aiko masu da ɗimuwa, ka aiko masu da kidahumanci, ka aiko masu da firgici tsakankaninsu, ka farraka su, ka sanya mummunar gaba da ƙiyayya tsakankaninsu, ka hana masu kwanciyar hankali. Dukiyar bayinka da ake sata saboda gudun talauci, Allah ka tsawaita rayuwarsu, su yi rayuwa cikin talauci, su ga talauci kuma su mutu a cikin talauci. Bayinka da aka talauta, da wanda aka karkashe, da wanda aka firgita, da wanda aka tsorata, ya Ubangiji Allah ka sanya halin tsoronsu da halin firgicinsu da halin talaucinsu da karkashe su da aka yi ba akan haƙƙi ba ya zama kafara akan su baki ɗaya, kuma ya zama masu sila ta samun hisabi mai sauƙi ran lahira tsakaninka da su, kuma ka sanya su cikin bayinka waɗanda za ka baiwa littattafan sakamakonsu da hannun dama, kuma ka yi masa jagoranci zuwa aljanna ka firdausi da kanka ya Allah, domin girman zatinka, domin girman alƙur'aninka, albarkacin matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wurinka. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati